A yau Alhamis mawaƙi Rarara ya gurfana a gaban kotu kan bashin sama da naira miliyan 10 da ake bin sa, wanda lauyansa ya bayyana cewar za su yi nazari akan wannan ƙorafi tare da bayyana matsayarsa a gaban kotu. A wannan rana ta Alhamis 13 ga watan Afrilu, babbar kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a Rijiyar Zaki ƙarƙashin mai shari'a Halhalatul Kuza'i ta fara sauraron shari'ar mawaƙin siyasa a Najeriya Dauda Kahutu Rarara, wanda aka shigar da shi ƙara kan bashin sama da naira miliyan 10 da ake bin sa. A zaman kotun na yau, mai ƙara Muhammad Ma'aji ya bayyana cewar wayoyi ne Dauda Kahutu Rarara ya karɓa na waɗancan kuɗaɗe, inda ya ƙara da cewar bayan wayoyi har da kuɗin data da kuɗin recharge cards da yake sawa da shi da 'yan uwansa da duk wanda yake buƙatar a sawa, yana mai magana kuma yana tura musu, wanda aka haɗa jimillar kuɗin suka tasamma sama da naira miliyan 10. Inda ya ƙara da cewar tsawon shekara kenan yana bibiya a biya shi waɗannan kuɗaɗe, amma har kawo wannan lokaci mawaƙin sai haƙuri yake bashi akan wannan bashi. Wanda daga bisani ma ya fara gaya mai cewar ya ƙyale shi, harkokin siyasar ce a gabansa, wanda ya bi hanyoyi don gaya wa waɗanda za su iya faɗa masa ya ji, su ma duk abu ɗaya yake gaya musu cewar harkokin siyasa ne yanzu a gabansa. Wannan dalili ne ya sa Muhammad Ma'aji ya shigar da ƙorafinsa gaban wannan kotu domin a karɓa masa haƙƙinsa kamar yadda ya bayyana a gaban kotu. Bayan wannan ne kuma lauyan mawaƙi Rarara, wato Ai Badawi, wanda shine ya wakilci Rarara a gaban kotu, ya miƙe tare da bayyana wa kotu cewar ya ji ƙorafin da ake yi, inda ya roƙi alfarmar kotu da ta ba su lokaci domin yin nazari akan wannan ƙorafi da ake yi. Wanda tuni mai shari'a Halhalatul Kuza'i ya yi nazari tare da karɓar wannan ƙorafi nasa tare da sanya wata rana domin dawowa domin a ji nazarin waɗanda ake ƙara akan ƙorafin da aka yi a kansu. Bayan fitowarmu daga kotu mun zanta da wanda ya shigar da ƙara, Muhammad Ma'aji, bari ku ji abin da ya bayyana.
Ina tare da Muhammad Ma'aji. Ni ne mai ƙara wanda nake ƙarar Dauda Kahutu Rarara.
Na'am, to gashi yau an yi zama na biyu.
Yau an yi zama na biyu, kuma bisa sahalewar Ubangiji ya turo da wakilansa guda biyu, lauyoyinsa sun zo. Kuma an zauna mun gabatar da ƙararmu da muke nema. Sannan alkali ya ba da sun nemi a ba su dama za su je su zauna da wanda suka yi ƙara domin su ji ba'asin abin da muka yi ƙara a kai. Jimillar su 10,023,900.
To, a ba ka yi maganar wayoyi aka karɓa na sa gasa a wajen kuma a gaban kotu ka ƙara da cewar akwai data da katin TV da
Wayoyi, Haka yake. Haka yake. Duk abin da ya danganci social media ɗinsa a hannuna suke, ni nake sponsorin nasu, sai dai kawai in sa mai a lissafi in gaya mai an ba wani kaza ko an yi wani data kaza. Duk abin da ya danganci wannan ni nake yi da aljihuna. Kawai ganin zaman da muke na tare ne yasa da ya ɗora na akai nake iya basa da kuɗi na.
To amma wannan ne karan ku na farko yin harkar kasuwanci da shi?
Ai ba yanzu muka fara ba. Wannan jimilla shi kansa, wannan jimilla kuɗin da kake gani ba wai lokaci ɗaya suka taru ba. Abu ne yana nan, irin in aka karɓi kayan miliyan 1 yau, kafin ɗayan nan ta fito to an karɓi abin da ya haura miliyan 1n nan ma. Wannan shine daɗewar da muka yi muna zaune da shi.
Babu uzuri ba?
Duk uzuri da ya kamata ne na masa na wajen shekara 1 da watanni. Shekara 1 da wata 1 da wata 3 na mai uzurin ƙin zuwa inda yake, ƙin neman sa a waya akan wannan kuɗin. Bai taɓa ɗaukar waya ya kira ni ya ce wani zo mi magana akan kuɗin ka da ke hannu na, zo mi lissafi ba tsawon wannan lokaci ba.
Shi ma lauyan wanda ake ƙara, wato barista Ai Badawi, ya yi ƙarin haske game da yadda suka fuskanci wannan ƙorafi a gaban kotu.
To, sunana barista GA Badawi, lauyan Dauda Adamu Rarara. Wannan shari'ar da aka yi gaban kotu a yanzu haka. To, shi mai ƙara Muhammad Ma'aji ya yi da'awar yana neman haƙƙinsa na wayoyi da kuɗin data da sauran abubuwa da ya yi wa ya yi rendering services to shi Dauda Rarara tsawon kuɗin da kimanin 10,023,900 ko kusan haka ne. To shine da'awar tasu, shine muka roƙi kotu ta bamu ɗan takaitaccen lokaci domin mu zauna mu nazari akan ita kanta da'awar, sai mu zo mu bada martani. Shine abin da ya faru yau a gaban kotu.
Wato ta taku fuskar wannan da'awar kamar ba ku gama gamsuwa da ita ba kenan.
Eh, to kusan haka ne, tunda ai kowa ma ba zai zo kawai ya ɗauko labari kawai zo ya ajiye shi gaban kotu ba. Wannan ai kamar ma kawai labari da ya zo ya yi. Amma dai in ranar ya zo za ku ji abin da za mu yi wa kotu bayani.
Tuni dai mai shari'a Halhalatul Kuza'i ya ɗage sauraron wannan ƙara, inda ya sanya ranar 17 ga watan Afrilu domin dawowa tare da ci gaba da sauraron wannan shari'a.